Jikar Maguzawa, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim.
Gwamma ta nuna musu a hannunta sai suka ga kuɗi ne 'yan biyar-biyar guda biyu a liƙe da kauri. Suka ce, "Ai kuɗi ne ba sabulu ba." Gwamma ta wabce ta ce, "Ku ba ni 'yan kut." Ta zunduma musu ashar saboda yanzu haushin kowa take ƙara ji. Ta ji yaran gidan matasa suna ta musulunta, ana ta samun ƙaruwa, duk ta zare saboda takaici. In muka koma ƙauye kuwa, Umma an gama idda, tuni sai sintiri take a kan Maigari ya mata hanya kamar yadda ya yi alƙawari. Maigari ya musu rana ya ce ta shirya su tafi Lagos. Umma ba ta da ko sisi kuɗin tafiya, ga shi ba ta da hanyar samu, ga Maigari ya ce ba zai biya mata ba, tunda ba ta ƙaunarsa ƙiri-ƙiri ta ƙi zama da shi. Umma kuwa dama tana da 2,000 sai ta fara soya cincin na siyarwa tana kaiwa makarantar yara, duk garin nan dariya ake mata, ana gulmarta, dama ƙauye kowa ya san kowa. Ai kuwa ganin haka Maigari ya kira ta har gida. Umma tana zuwa ya kalle ta ya ce, "Gaskiya kina son mijinki." Ya zaro wayarsa ya danna lambar Abba ya kira, bugu ɗaya Abba ya ɗaga suka gaisa ya ce, "Yaya maganarmu da muka yi da kai lokacin fa ya yi?" Abba ya ce, "Ina sane mun yi magana da matata amarya ta ce ta yarda ba matsala, ka san mutuniyar kirki ce ita da kanta ma take roƙona a kan na dawo da tsohuwar matata. To ka san ni gaskiya muna zaune lafiya bana son tashin hankali, yanzu sai dai na raba musu gida, ita Barira idan ta dawo sai na kai ta ɗaya ƙaramin gidana da na siya ta zauna da yaranta. Ka ga babu tashin hankali a ciki, amma ina son ta dama laifinta ne." Maigari ya ce, "Ina zuwa zan kira ka." Sai ya kashe wayar ya kalli Umma ya ce, "To yanzu zan haɗa ku, saura ki ba da mata ki zubar da ajinki, ki ja ajinki yauwa na ga sai zare ido kike yi kar ina ba ki waya ki saki layi saboda kina son kome kin saboda kina son komai ke in banda kin rako mata ta ya za ki shirya ki bi ni har Lagos wajen ɗa namiji saboda kina son ya maida ke, idan ya wulaƙanta ki fa? Ai na gama yi miki komai tun da kika yi idda mun yi komai da shi kuma yana son ki har yanzu." Umma ta zabura ta ce, "Allah?" Maigari ya ce, "Ai kin ga irinta, ki dinga natsuwa kar ki ja wa kanki ciwo a kan son miji. To yanzu na yarda kin yi hankali dama ya turo 50,000 ya ce a baki tun ran nan ni na hana ki saboda na tabbatar kin nutsu sai ga shi o har da yin cincin za a tara kuɗin tafiya Lagos. Umma ta ce, "Na gode ashe haɗuwata da kai alkhairi ce." Maigari ya ce, "Hmm, sai yanzu kika sani, da kin ɗauke ni wani gaja-gaja ko? Na wuce gaja a wajenki sai dai gaja. Ki fara shirinku na mata sati mai zuwa za a ɗaura aure zan je mu yi magana da iyayenki kuma saboda Allah na miki ba don komai ba. Je ki Sahura tana gaishe ki. Na fasa haɗa ki da shi sai an maida aure." Maigari ya zaro 50,000 ya ba wa Umma ta tafi tana ta murna da farin ciki ta je gida. Kasa haƙura ta yi sai da ta ba su labarin. Su kansu iyayen nata sun ji daɗi sosai. A gidan Ummiya kuwa gidan biki washegari da yamma aka tafi kai amarya ƙarfe 5 na yamma muna gidan amarya a gidanta haɗaɗɗe. 'Yan kai amarya a ranar suka dawo tun da flight ne. Daga ni sai Kadada aka bari a gidan muka ƙara gyara ko'ina sannan Jawad ya zo ɗaukan mu. Ta hantsi har da kuka na ce to za mu tafi yau sai a ji kalar anaconda. Ta hantsi tana ta hawaye ta ce yanzu da shi za mu kwanta? Kadada ta ce a'a da mu za ki kwanta 'yar rainin hankali. Ta hantsi ta ce ba zan yi bacci ba. Na ce kin ga mu je Binta Sugar ba ta da aikin yi ne? Idan Aliyu ya shigo ya baki amsa muka tafi. Ta Hantsi ta rushe da sabon kuka tana ku dawo. Saƙo zan baku amma ina mun yi gaba abinmu. Jawad gida ya sauke Kadada da kayanta muka wuce gida sai sauri yake saboda wai yayi missing. Ta Hantsi dai tana ganin ango ya shigo ta sake fashewa da kuka. Ya zauna a gefen bed yana ɓulɓula ƙamshi, an ci shadda yana sheƙi. Ya ce, "Haba baby, yau ai ranar farin ciki, yau ai ranar farin ciki ce." Kafin ya rufe baki ya ce, "Ba wannan zancen, ni dama ban isa aure ba." Murmushi ya yi ya dinga lallashinta. Da ƙyar ta ci kazar ma sannan ta yi wanka da alwala shi ma haka. Yana fitowa ya iske ta Hantsi ta zuba tagumi, a ranta tana ko da wanne idon zan kalli anaconda oho. Har ya shirya tana sanye da hijab ta bi bayansa suka yi sallar nafila ya musu addu'o'i sannan ta ƙi tashi ta yi yayi yayi ta tashi ta ƙi. Ya ce, "Ko aljanu ne da ke kin tashi mu kwanta mana." Ta yi shiru. Ya ce, "Idan su ne yanzu zan miki ruƙiyya ai." Ya ɗauke ta ya ɗaura ta saman bed. Ta Hantsi ta tsure har da salati kamar wacce za a saka a ƙabari. Aliyu ido ya tsura mata yana ƙarewa matarsa kallo, hancinta mai tsini ya taɓa yana zuba mata murmushi. Ta Hantsi a hankali take kallonsa ta yi shiru. Ta ji ya fara wasa da yatsunta, daga nan ya gangara ƙafafunta yana shafa su a hankali. Bakinsu ya haɗe waje ɗaya ya shiga tsotsa kamar mai. Hannayensa suna yawo a jikinta yana shafa ta a nutse. Kalamai ya fara furta mata masu daɗi na soyayya kamar wasa sai gashi ya ruɗe ya zauce ya susuce gaba ɗaya kawai sarrafa ta yake. Ta yi luf saboda tana jin daɗi har ya raba su da kayansu ya ɗauki lokaci mai tsawo yana luguguyta amarya sai da suka kai ƙololuwa sannan ya nemi hanyarsa. Ta Hantsi ta ce, "Wayyo." Faɗi take na shiga uku. Aliyu ya nisa bai jin ta, ya daɗe yana abu ɗaya sai da ya samu natsuwa sannan ya dinga lallashin ta Hantsinsa. Ya ce, "Bari na yi wanka na zo na miki kin ji?" Ta Hantsi ido jage-jage ta yi banza da shi ya shiga toilet. Yana shiga toilet ya yunƙura za ta tashi ta kasa. Hannu ta ɗan miƙe da ƙyar ta jawo wayarta ta dinga makawa Kadada waya amma Kadada ta ƙi ɗagawa. Tana gani kuma a lokacin ma ita abinci take ci ita da Faruk. Haka ta Hantsi ta gaji ta zazzagi Kadada ta ajiye wayarta. Aliyu yana fitowa sanye da rigar wanka yana wani murmushi yana nishaɗi. Ya ɗauki amaryarsa cak yana ce mata, "A satin nan za mu tafi Dubai honeymoon. Daga nan sai mu wuce Makka." Ta Hantsi tsoro ya kama ta, honeymoon abin yau za a je a yi ta yi mata ta ce, "Ni ba zan je ba. Ina gida kusa da 'yan uwana, idan Makka ce sanda muka musulunta Jawad ya biya mana. Lokaci na zuwa za mu tafi, ni gaskiya ba wani honeymoon." Aliyu ya ce, "Tun yaushe na fara mana processing, ni dama ban shirya amarci a nan ba." Ta Hantsi ta fashe da kuka akan za a tafi da ita ƙasar waje, tsoro take ji za a yi ta bata anaconda. Ta ce, "Haba Aliyu, ga ɗan bed ɗinmu mai daɗi, gidanmu mai kyau, meye ƙasar waje za ta nuna mana?" Aliyu ya yi dariya ya ce, "Ai ƙasar waje duniya ce, idan muka je sai kin roƙe ni kar mu dawo." Ta Hantsi jin bai da niyyar haƙura kawai ta yi shiru. Ya mata wanka ta gasa jikinta tare da tsarkake jikinta suka fito. Bed ɗin ya gyara musu tsaf sannan suka kwanta ya sake maƙale ta yana manne mata kamar wani maye. Washegari da safe ba inda Jawad ya je, nima ina jikinsa a kwance muna falo yara suna gidan Safina na ɗauki wayata na ce bari na kira amarya lokacin ta Hantsi tana kwance. Komai Aliyu ne ya mata har abinci shi ya bata a baki tana saman bed. Ina kiranta ta ɗaga dama wayar tana hannunta ta wani nutse a cikin bargo. Aliyu ya fita siyo mata magunguna tana ganin ni ce ta ɗaga waya na ji muryar ta Hantsi a slow ta ce, "Farar munafuka algunguma kika dinga sawa ina shan magunguna Aliyu zai kashe ni jiya."
Dariya na yi na ce, ya NBC ɗin ce ko ta yi clear? Tashar haba ai CNN ya koma. Ki dai daure ki gasa kanki sosai shine kaɗai za ki ji daɗi. Ta Hantsi ta ce, to ya zan yi, jiya kaɗai har na fara zama agwagwa kullum a ruwa. Yaushe za ku zo? Na ce very soon insha Allah. Muka ɗan yi hira na kashe. Kadada kuwa bata kira ta Hantsi ba kuma ta ga kiran ta ƙi ɗagawa wai saboda iskancin da ta musu a farko suma. Aliyu bai sake neman matarsa ba sai da ta yi kwana 2 sannan ya ci gaba da aiki kullum ne ba ɗaga ƙafa. Ta Hantsi tun bata saba ba har ta haƙura. Bayan sati ɗaya da kai ta Hantsi Ummiya ta tare a sabon gidanta da Baba ya danƙara mata ita kaɗai, ya ce ba zai taɓa haɗa ta da kowa ba. Gida ne haɗaɗɗe da masu aikinta da komai saboda ya faranta wa Ummiya. Ranar da yaranta su uku maza ya taho mata da abinta. Ummiya sai murna tana jin daɗi za ta ci gaba da riƙe yaranta. Masoyan asali. Ranar Baba da Ummiya an kwashi amarci. Baba ya ji daɗin Ummiya an sha gyara ya kalle ta ya ce, ba zan sake sakin ki ba. Ba zan sake bari ki kuɓuce min ba. Ni dama na fi gane miki. Matuƙar ba da ke na tara ba sam-sam ba na ganewa. Ummiya tana jinsa tana jin daɗi a ranta ana fasa mata kai. Ya ce, ba ki ce komai ba 'yar jawur-jawur ɗita. Ummiya ta yi murmushi na kissa da jan hankali. Ranar kwana suka yi da suna hira an daɗe ba a haɗu ba. Abba kuwa wai bai bari an maida aure ba sai da ya sanar da Jawad da 'yan uwan sannan ranar Sunday ya je abokanansa guda uku ƙauyen Maigari shi ne jagora aka sake ɗaura auren Umma da Abba. Umma kamar ba ita ba an sha gyaran jiki iri-iri abin ba a cewa komai. Ta yi kyau. Murna kamar za ta yi hauka. Ɓangaren Safina kuwa tana jin kishi amma za ta yi dole dole ta haƙura sauƙinta ma ba gida ɗaya za su zauna ba. Abba sai da amarya ta tafi ya ganta yaushe rabon duniya da ayyaraye. Umma har da rusunawa a gaishe su abin da ba a taɓa yi ba. Sun ɗan yi hira sannan abokanan suka sake yi musu nasiha kafin su tafi. Umma sai washegari aka yi shirin tariya duk da ba abin da za ta siya Abba ya zuba komai sabo har lefe ya yi mata akwati shida. Safina ma ya yi mata akwati shida. Safina ce ma ta haɗa lefen da komai. Har kayan da za a zuba wa Umma Safina ce ta zaɓi komai. Kafin Umma ta shirya sai ta je gidan Maigari ta sake yi masa godiya ta musamman. Maigari ya ce, to sai a ƙara haƙuri a ɗauki darasi wajen Sahura kin ga dai yanda take min ba kishin hauka ba. Ba faɗa ba komai sai ki yi koyi idan kika sake ya sake sakin ki kika zo min gida sai na karya ƙafafunki. Allah ya ba da zaman lafiya. Umma ta yi dariya ta ce insha Allah ba za ta sake faruwa ba. Ta je wajen Sahura sun daɗe suna hira kafin ta fito ta tafi. Tana zuwa ta shirya aka haɗa Umma da dattijai guda biyu suka raka ta Lagos gidanta. Safina ce ta sauƙi baƙin su biyu har ƙarfe 10 na dare Abba bai tafi gidan amarya ba. Sai da Safina ta shiga ta ce, ya baka tafi ba? Ya ce sai gobe me zan je na yo to irin munafurcin nan na maza. Safina ta ce gwara ma ka tashi ka tafi tsohuwar zuma da ita ake magani. Ya ce to ki zo mu je ki raka ni. Safina ta ce ai yanzu ni ce uwar gida sai dai ka kawo ta nan amma tunda ka ce haka ko ba komai ta girme ni mu je na yi driving naka can. Abba ya shirya har da sake feshe jikinsa da turarurruka. Safina ta haɗe rai ta fita fu saboda kishi. Key ta ɗauka na mota ta yi waje ta manta ko mayafi ba ta ɗauka ba saboda kishi. Sai da Abba ya fito ya ce ina mayafin fa? Sannan ta koma ta ɗauko da sauri ya shiga gaba ta fara driving suka bar gidan. Abba waƙar Indi ya fara yi yanda suke faɗa sun canja ta da Hausa saboda ya san sunan Umma Barira. Wai ana kaɗa Gindin silba sai ga Barira fara take kyakkyawa ce hancinta dogo saboda kawai ya tsokani Safina. Safina ta yi murmushi ta ce "Hmm." Kawai tana tuƙi har gidan Umma. Suna shiga suka iske ta a falo da mayafinta amma ba a saman kai ba. Da fara'a ta kalli Safina ta ce ke ce kika kawo min shi? Gaskiya na gode. Wani baƙin kishi ya tokare Safina ta ce "Hmm, to ya zan ya ce idan ba ni na kawo shi ba ba zai iya zuwa ba." Umma ta ji wani duƙul sai ta danne Safina ta zauna suka gaisa kowa na kishin kowa amma kuma ba yanda za su yi dai sai haƙuri. Abba kuwa yana kallo ana kishi a kansa a ransa sai murna yake ya ce wai ni ɗan Nasir ake kishi a kaina kowacce sai ni. A fili kuwa nasiha ya musu sosai kowacce kuma ta ɗauka. Safina ta ce za ta tafi ta ajiye ledar kajin amarya ta yi waje abinta ta koma gida tana ta kishi. Umma kuwa soyayya sabuwa ita da Abba har da tambaya ice ko dai mai gari bai min ɓarna da yawa ba. Umma ta ce ya isa ina ma ya samu fuska. Ai tun da ya fuskanta bana son sa da aure ya haƙura ai yana da hankali. Abba ya ce to ya isa kar ki sake yabonsa a gabana. Ya je can da hankalinsa ai na san mutumin kirki ne kuma in sha Allahu sai na saka masa da alkhairi. Jawad zan sa ya masa alheri na bajinta. Umma ta ce gaskiya ka kyauta. Ranar kwana suka yi suna dirzar juna Umma ta ji daɗi sosai a ranta ta ce wa zai haɗa da mai gari ya yi ta kokawa da kai ya afka maka. Ɓangaren ta Hantsi kuwa sati ɗaya ya gama musu shiri za su tafi honeymoon Dubai. Da ƙyar ya kawo ta gidan Najila da Kadada suka yi sallama. Kadada ta ce kina zuwa ki bugo min waya na yi saving saboda ina haihuwa zan turo miki da ɗanki ta WhatsApp ki gan shi dama an ce namiji ne wai. Ta Hantsi ta ce to na so a ce ni zan karɓi haihuwa na ga receiver ɗinki shegiya. Kadada ta ce ta Allah ba taki ba Najila mai hankali da ita za mu je asibiti Allah ya rufa mana asiri ba kya nan. An ce ta noma ta sake haihuwa nan gaba za mu je ai ga jikin Gwamma an ce ya yi tsanani. Da ƙyar suka yi sallama ta tafi suna ta hira Kadada ta raka ta har motar Aliyu. Washe gari suka wuce Dubai. Ita kuwa Safina sam bata bari an maida wa Umma yaranta ba. Sai da ta kwashe sati 2 sannan lokacin ta san ba laifi sun sha amarci. Ita ma Umma ta yi kara sam bata nemi yaran ba. Ko da Abba ya tambaye ta baki nemi yaranki ba? Umma ta ce suna wajen mamansu me zan neme su na yi kuma? Ai duk ɗaya ne. Abba ya ji daɗi lallai Barira ta yi hankali. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya suna zaune lafiya sai abin da ba a rasa ba tunda ɗan adam baya rasa ƙaddara da jarabawa ta rayuwa. Har cikin Kadada ya cika cif wata 9 da kwana 10 tun suna jiran haihuwa har sun gaji Faruk ba kullum yake zuwa ofis ba saboda haihuwar amma shiru yau ya ce bari dai ya leƙa wurin aiki. Har Kadada ta yi abincin dare wurin magariba ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar rigar atamfa pregnant style ta yi kyau matuƙa sosai. Har ta yi sallar isha lokacin Faruk ya shigo gidan. Ta tare shi tare da rungume shi cikinta ya shafa yana kallon fuskarta ya ce ya na ganki sukutu kamar ba ki da lafiya? Kadada ta ce ba komai ni lafiya nake. Ta yi ƙarya saboda tun tana girki take jin ciwo amma bata kawo komai ba. Tunda ta san mai ciki kullum a cuta take. Ta ce mai ka je mu je ka yi wanka haka ta taimakawa Faruk ya cire kayansa ya yi wanka yana fitowa ya ga tana cije lips. Ya ce lafiya? Murmushi ta yi ta ce ba komai fa. Faruk ya ce idan ba ki da lafiya mu tafi asibiti. Na ce ma ƙalau nake. Har ya shirya bai yarda ba. Kawai ya saka jallabiya dama ya yi sallah a masallaci tare da Jawad. Ya ce Najila ta ce tana gaishe ki.
Ina gidan tun yamma. Ina amsawa ta ce ta je ta kawo masa abinci.